Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu wato akan wannan babban jarumi kuma babban mawaki wato Adam A. Zango, inda wato abubuwa suke ta bayyana dangane da mutanen da suke ta gaggaya mishi maganganu, ko kuma mu ce suke ta zazzagin sa akan yanayin tarihin rayuwarsa. Inda a yanzu za mu faɗi ainihin tarihin wato babban jarumi kuma babban mawaki wato Adam A. Zango, musamman ma akan yanayin wahalhalun da ya sha da azabun da ya sha da kuma abubuwan da ya fuskanta kafin Allah ya azurta shi. Tabbas jarumi Adam A. Zango ya sha gwagwarmaya ta ɓangararka daban-daban, kuma ya sha kwana wato da yunwa, kuma ya sha kwana akan teburin mai shayi kafin ya samu ɗaukaka. Kuma jarumi Adam A. Zango ba wani karatunsa ba wani zurfi ba, domin me yana da iya secondary school ya fara harkar fim, ko mu ce ya fara harkar waƙa, domin harkar farko ma ko mu ce harkar kiɗa ya fara yi. Daga harkar kiɗa ya fara harkar waƙa, daga harkar waƙa ya fara harkar rawa, da kuma daga harkar rawa kuma sai ya fara wato harkar fim. Domin ba shi da mai gidan da ya wuce wato Usaini Danko. Maybe kowa zai iya sanin Usaini Danko idan har kana sauraron waƙar Hausa. Zaka iya sanin babban mawaƙin Hausa, wato babban mawaƙin soyayya, wato mai suna Usaini Danko. Usaini Danko shine babban mai gidan wato Adam A. Zango, wanda shine ya koyawa Adam A. Zango yanda ake kiɗa. Sannan sai babban mawaƙi wato mai suna Biliyo. Kowa duk wanda yake jin yake sauraron wato waƙa ta Hausa zai iya sanin wato babban mawaƙi Biliyo, inda Biliyo shine ya koyawa Adam A. Zango wato waƙa. A ɓangaren rawa kuwa, Adam A. Zango babu wanda zai ce shine ya koya wa Adam A. Zango rawa, domin shine ya koyi kayansa da kansa. Sannan sai a ɓangaren fim, wato wanda ya koya mishi harkar fim wato shine Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da sarki a Kannywood. Sai dai kafin nan, kafin mu waiwaya wato ainihin tarihin rayuwar nashi, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora waƙoƙin ku a kai. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko program ko project ko kuma wani abu makamancin haka? Ku sani cewa ku kanku domin mu buɗe muku sabon YouTube channel za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ina wayanda suke sha'awar wato ba mu tallalluka, wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma wato ma'aikatan hannu? Ku sani cewa tabbata talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gare ku. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za ku ƙara kima, za ku ƙara ɗaukaka a faɗin duniya. Sannan kuma ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa? Ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku ba, kuma ma'ana ba mu ƙyale ku ba. Ku kanku idan kuna so mu tallata muku hajar ku ko mu tallata muku baiwa ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajar ku. Amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin tarihin wato Adam A. Zango, yanda ya sha gwagwarmaya ta ɓangarurruka daban-daban, musamman ma akan abubuwan da suke faruwa da shi. Inda musamman ma yaransa ko kuma mu ce na kusa da shi suke zazzaginsa, suke ta ce man mutunci, suke cewa, inda wasu da yawa suke cewa jarumi Adam A. Zango, mawaƙi Adam A. Zango yana da matuƙar girman kai, inda wasu da yawa suke cewa Adam A. Zango baya kyauta, baya sadaka, inda wasu da yawa suke cewa Adam A. Zango ya cika rowa, inda wasu da yawa suke cewa Adam A. Zango baya son zumunta, inda wasu da yawa suke cewa Adam A. Zango baya son shiga cikin mutane. Tabbas mutane suna jifarsa da mugayen kalamai, inda kuma jarumi Adam A. Zango ba haka yake ba. Ko kuma maybe idan ni na gaya muku za ku iya cewa ni dan social media ne ko kuma dan jarida ne ni, ba zan faɗi gaskiya ba. Amma ku tambayi wayanda suka san jarumi Adam A. Zango ko kuma waɗanda suke zama da shi, su ne za su tabbatar muku da ingancinsa da kuma mutuncinsa da kuma sanin ya kamatarsa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin tarihin jaruman Kannywood baki ɗaya.